Kutubar mu ta yau za ta kara tunasar da mu ne game da hukunce-hukunce da ya shafi sallar Idi da kuma hukunce-hukunce da suka shafi layya, kaɗan daga cikinsu a taƙaice. Tunda daga yau, insha Allahul Karim, ranar Juma'a mai zuwa, insha Allahul Karim, shine ko ita ce ranar Idi, ko shine ake cewa ko shine ranar Idi, yau 3 ga watan Zulhijja. A satin da ya wuce mun yi bayani a taƙaice na ɗan saɓani a ganin watar mu da watan Saudiya, wanda kuma watan da ya shuɗe na Saudiya sun cika nasu 30, wanda ya kama ranar Talata. Sai mu da su kuma Allah ya yi mana dace aka gasa jaririyar wata ranar Laraba, muka kama wannan watan tare da su ba saɓani. Wanda kuma insha Allah ranar Alhamis mai zuwa, ranar hawan Arafa kenan, ga waɗanda 'yan kadan da Allah ya yi masu falalar yin wannan aikin hajji na bana. Na badi muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya sa da mu za a yi. Da yake ba samu ai na banan da mu ba, tun da duniyan ce ga baki ɗaya, na baɗi insha Allahul Karim Allah ya sa da mu gaba ɗaya za a yi. Kaga sai a yi carry over kenan gaba ɗaya, da na banan insha Allah da na baɗin sai a hada su. Allah ya karɓa mana. Ya ku masu girma, ku ji tsoron Allah Madaukakin Sarki hakikanin jin tsoronsa. Ku ringa har haro da kusantar Allah Madaukakin Sarki a gare ku, kusantar ko har harowa na wanda yake jin duk abin da kake aikatawa da ganin jin abin da kake fada da kuma ganin abin da kake aikatawa. Mene in har aka ce mutum ya ji tsoron Allah Madaukakin Sarki, yaya jin tsoron Allah yake? Shine mutum ya yi aiki, aikin da in har ya aikata shi biyayya ne ga Allah Madaukakin Sarki a bisa ga haske daga wajen Allah Madaukakin Sarki, bisa bi ma'ana yana aikin nan ne bisa ga umarnin Allah Madaukakin Sarki, yana mai kwadayin samun ladar aikin da yake yi, a daidai lokacin da ya kasance mai watsi da nisantar duk wani aikin da yake sabo ne ga Allah Madaukakin Sarki, duk wani aikin da Allah Madaukakin Sarki ya hane shi daga gare su bisa ga dalili da ya zo daga wajen Allah Madaukakin Sarki, yana mai jin tsoron azabarsa. Ya yawa masu girma, hakika ga Idi na biyu na mu musulmai ya tunkaro mu, bi ma'ana Idul Adha, sallar na layya, wanda an shari'anta mana su a bisa ga wa'annan wato ababen masu yawa. Daga ciki, idan har aka ce yau Idi ne, ranar Idi ne, abin da ake so mutum ya je masallaci a yi sallar Idin tare da shi raka biyu, daidai lokacin da ya kasance ya yi wanka, ya yi kwalliya, ya sanya mafiya kyau daga cikin kayayyakinsa, in ma sabo, in bai da halin sabon to ya sabanta tsohon da yake da shi mafiya kyau daga ciki, ya wanke, ya goge, ta yadda in ya saka shi a ranan ka ce kamar ranan ne ya karbo su daga wajen tela. Allah ya taimake mu. Wannan sallar ta Idi da ake yi, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta yi tun lokacin da aka shira'anta masa shi, ya kuma dawwama a kayi, da shi da sahabbansa da sauran musulmai da suka yi zamani tare da manzo da kuma waɗanda suka zo bayansu. Sallar Idi ba a takaita shi kawai ga mazaje ba, hatta fita zuwa masallacin Idir gaba ɗaya da matan su ma ya hau kansu, sunna ce mai ƙarfi da su ma su fita, kamar yadda Ummu Atiyya.
Ta ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya umarce su da su ma su fita zuwa masallacin idi, hatta waɗanda suke cikin lokacinsu na wata su ma za fita tare da su. In har an isa masallacin idin ne, su kuma za su ware wayanda za su yi sallan su yi, su kuma da suke cikin lokacinsu na wata za su ware su koma gefe. Ya ku yan uwa masu girma, fitar matan haka manzo Allah sallallahu ya yi umarni da shi, sai dai akwai bambancin tsakanin fitarsu da namu. Kada mace a yayin da za ta tafi idi ta yi kwalliya na fitan hankali, na ɗauke hankalin mazaje. A'a, ko yaushe idan har mace za ta fita a musulunci, wajibi ne a kanta ta kasance cikin hijabi. Wanda ko sallar idi ya kubuce masa, ko ya sami wasu daga cikin rukunan idi wasu kuma sun kubuce masa, abin da ake so, abin da ya kubuce masa ya zo da su siffar yadda ainihin suka kubuce masa. Idan kuma baka samu ba ne ma gaba ɗaya, ka zama liman ma kanka da kuma wasu da za su zo baya, ku yi sallar ku alal hay'ati, kamar yadda ainihin sallar idi take. Mu yi magana na wanka da yin kwalliya da sa tulare a sallar idi na layya. Ba a so mutum ya ci abinci a yayin da zai tafi masallacin idi. Akwai kama baki, ba azumi ba, kama baki daga ci tun daga lokacin da aka yi kiran sallan alfajir, tun daga lokacin har zuwa bayan sallar idi. Ga wayanda ba za su yi layya ba, idan har an gama sallar idi an yi hutuba, to mutum zai iya cin abinci. Amma abin da aka fi so ga mai layyar, ya ci abin da zai fara shiga bakinsa a ranar ya kasance yanki ne daga cikin dabban da ya yanka. Ko ka ce a yanko maka anta, ana fedewa ke, ko ka ce a yanko maka anta ko wani yanki daga cikin namar da kai layyan, da shi za ka fara karyawa a ranan ga wanda zai yi layya. Yin layyan kuma ba sai mutum ya yi aure ba, domin mafiya yawan sai ka ji mutum yana da kuɗi, bala'in kuɗi, amma bai layya. Yin layyar yana da lada, ba sai ka yi aure ba. Ga waɗanda ba su da aure, mazan da matan, matan aure kuma sun fi mazajensu kuɗi amma ba su layya, su ma duk a game suke cikin wannan tafiyar. A ce ai mai gida ya riga ya yanka, ni ba zan yanka ba. Kuɗin da ke baki son lada? Duk a hadu ga mai hali ya yi layya. Abu na huɗu, bayyanar da takbiri, yin kabarbari a ranan da bayyanar da wannan kabarbarin: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wanda wannan kabarbarin tun daga kamawar watan tun shekaran jiya har zuwa 12 ko 13 ga wannan watan, sunna ce mutum ya ci gaba da yi, domin sahabban manzo Allah sallam haka suke ta yi. Idan har aka ce watan Zulhijja ya kama, wasu ma har kasuwanni zaka ji su sun shiga suna zagayawa suna kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kada ka ga wani yau yana so ya yi koyi da wannan sunan ka ce wani fa ya fa haukace, zikiri yake yi fa yanzu har kasuwa, a ce a taro shi. A'a, kai kuma idan ka tashi kada ka yi irin wannan na mahaukata, kada ka yi irin na mahaukata, ka yi ta yi na jiyarwanka da kuma jiyar da wanda yake kusa da kai, wanda shi ma idan ya ji kagan ka tunasar da shi. Mata su ma za su yi ta yin wannan kabarbarin.
Illa kawai su ba za su daga muryarsu kamar yadda maza suke daga muryarsu ba, musamman idan har muryarsu wato zai kai ga inda mazajen suke, za su yi ta jin cewa mata su ma suna kabarbari. Kaga wani sai hankalinsa ya yi nisa. Allah ya sauwake. Da haka idan mutum ya tashi yin kabbara, ya yi ta yi gwargwadon jiyarwansa shi ko wanda mafiya kusa da shi. Bai halarta irin wannan haduwan da za a yi, a fara lokaci guda a kare shi lokaci guda, ka ji ko ina ko ina ya daga ya karba. A'a, wannan ya sabawa karantarwar sunna na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. An fi so mu tafi masallacin idi a kafa idan har akwai masallacin idi kusa da gidanku, amma kada ka taso daga Kubwa za ka tafi masallacin idi na Airport Road ka ci ai da kafa za a yi, ai sunna ce a ce a taka da kafa. To wannan duk wanda in ka galabaita a hanya ka kasa samun wanda zai taimaka maka, an yi daidai. Idan har akwai masallacin idi kusa da kai, an fi so ne ka taka a kafa. Kai kuma kada ya kasance ga masallacin idi kusa da kai kuma ka ce a'a, ai ni ban saba da takawa ba, ban saba ta tafiya ba. To ka saba ma sunna anan. Kai kuma da kake nesa, kada ka yi gangancin ka ce za ka taka, ka hau abin hawa. Allah ya taimake mu. An fi so kuma hanyar da mutum ya bi zuwa masallacin idi, in zai dawo ya canza hanya, don tabbatuwar haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kabarbari da ake yi a sallolin nafila ne raka biyu. Idan har mutum ya isa masallacin idi, ba nafila, zama kawai za ka yi, ka shimfida abin shimfida wanka, ka zauna ka ci gaba da kabarbari. Kana ta kabarbari har lokacin isowan liman. Da zara aka ce liman ya iso, to kagan kuma a nan ba ikama, liman kawai zai ce ne a daidaita sahu, sai ya fara kabarbari takbiratul ihram. Bayan takbiratul ihram kuma sai ya biye ma takbiratul ihram da kabarbari guda shidda, sannan ya fara karatun Fatiha. Yana kare shi karatun Fatiha kuma sai ya kawo Suratul A'la, ya je ruku'i. In an gama raka na farko, a raka na biyu, bayan kabbaran da liman ya dago da shi daga sujjada ya mike, idan ya daidaita a sama a tsaye, sai kuma ya zo da kabarbari guda biyar kenan. A raka farko kabarbari guda bakwai, a raka na biyu kabarbari guda nawa? Guda shidda. Haddar na tasowa fa. Ba cewa jama'a ku tashi, liman ya iso. A'a, sai dai liman ne zai ce a daidaita sahu. Da zarar kun gan ma ya riga ya shiga gaba, kowa sai ya mike. Ya ku wa masu girma, da zarar liman ya yi gama sallar ya sallame, akwai kuma hutuba, wanda mafiya yawa za ka ga mutane ba su a zaman sauraron wannan hutubobin da limaman kan yi, wanda tunasarwa ce na shekara-shekara ko lokaci bayan lokaci. Daga limamai sun yi tsokaci a kan abin da ke faruwa a lokacin da kuma fadakar da mutane game da abin da ya cancanta su yi, musamman a wannan lokacin namu da fitintinu sun yawa. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Kashe-kashe ko ina, rashin zama lafiya ko ina, rashin tsaro gashi nan dai. To sai ka ga liman ya jawo hankalin manya, ya jawo hankali wato shugabanni, matasa, mata, kowa da kowa. Shi yasa yake da muhimmanci mu shaurari, mu zauna mu shaurari hutubar ta liman. Ya koyanwa masu girma, daidai lokacin da mutum ya zauna yana ya ce yana sauraron hutuba, amma akwai handset a hannunsa, ya aika message nan, ya aika message can, ya shagaltu da wani abu daban ba shauraron hutubar ba. Ko kuma ka ji mutum baya ma kula, barkan mu fa, barkan mu fa, liman yana hutuba shi kuma yana magana. Bayan nan idan har liman ya gama hutubar, Sai a tashi a taya juna murna, yan uwa, makusanta, wato neighbors, so ne makwabta. Ku yi hakuri, kun sa Hausa wani lokaci sai kalmomin sai su gudu. Amma mafiya tsarin abun da aka fi so mutum ya ringa fada shine Allahumma taqabbal Allahu minna wa mink, taqabbal Allahu minna wa minkum. Ba ka barka ba ko ka ce Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya amsa mana, in baka iya da Larabci ba. Amma barka da barka da barka da, barka da na ne, amma addu'a za mu ringa wa juna na taya juna murna. Ya ku wa masu girma, layya na da hukunce-hukunce wanda baya halasta na farko sai daga bahimatul an'am, dabbobi na ni'ima, wanda guda hudu ne su. Sun faɗi guda hudu ne: rakunma, ko daga rakunma, ko shanu, ko sheep, raguna, ko tumaki. To, hawakai ko? To, hawakai da tumakai, ku yi ta hakuri, an dai gane bayanin nawa ko? Da na ce raguna, ai an gane ko? Amma raguna an ce shine namiji ko? Na macen rago fa? Tunkiya. A gani mana ta kamo nawa yau zai girmama kenan. Wayannan su ne ainihin dabbobi da ake layya da su. Ga mai layyan, dabban da aka fi so ya yi layyan da shi shine adda'an, rago. Rago ga mai layyan. Amma ga mai hadaya da ke can Makka, abin da aka fi so ya yi hadayarsa da shi rakumi. Ba ku ji da kyau ba ko? Amma za ka ga mahajjatanmu in sun je can, hatta na ragon ma nema suke ma su yi wa Allah rowa. A can an fi son yawan nama, a gare mu an fi son dadin nama. Allah sa Hausa nawa na fitowa da kyau. Yaushe ne mutum yake gabatar da layyansa? Lokacin yin layyan shine bayan sallar Idi da kuma gamawar hutuban liman, shine mafiya dacewan lokaci na yin layya. Shi yasa zaka ga kuma liman yana gama hutubar, shi ma da kansa sai ya fara yankawa. Daga nan kagan kowa ya je, an bude kofar. Me yasa aka ce uduhiyya ko duha? Kowa da mafiya yawa mun san sallan duha ko? Za ga sallan safe ne. To shi yasa ake cewa uduhiyya, dabban da ake yankawa lokacin safiya bayan dagowar me rana, inda ya sami sunan kenan. Da safe ake yanka shi. Lokaci na karshe da yake aka halasta wa mutum ya yi layyarsa, idan mutum bai da hali a 10 ranar 10 ranar sallah, to yana nan kofan a bude. Idan ta 11 ne Allah ya yi mai budi, ko 12 ne, halas ne ya yi. A na 13 ne malamai suka yi sabani. Amma in har a 14 ne, to kada ka ce ka yi layya, ka ce ka yanka dabba da za ku ci. A lokacin ba layya ba ne. Ya ku wa masu girma, in ka tafi neman dabban da za ka yi layya da shi, nemi lafiyayyar dabba ko sashe wanda kai ma in ka yanka za ka ga dabban ma da za ka ci, ka mai sadaka, ka yi kyauta. Ya ku wa masu girma, idan har mutum ya gama yanka layyarsa, aka gama gyarawa, kamar yadda Ibn Mas'ud yakan yi, yakan raba naman gida uku: ɗaya na gida, ɗaya sadaka, ɗaya kyauta. Me bambancin tsakanin sadaka da kyauta? Sadaka yana fitowa ne daga sama zuwa kasa, kyauta kuma yana fara ne daga kasa zuwa ina? Zuwa sama.
Allah sa mun fahimci wannan. Idan ka ba ma wanda bai yi ba, ka gan ka fi shi ƙarfi kenan. Ka yi mene? Ka yi sadaka. Idan har ka ba ma wa wanda shi ma ya yanka ko wanda ya fi ka, kamar yadda ake yi a kauye, wani ya kawo ma, amma ba irin wannan na waɗansu a kauyukan, wani kashi ya aiko min da aka nema bari in aika mai da kashi ba. Ana kallo abin da kowa ya aika ma kowa, ba irin wannan ba. To wannan shine kyautar. Sannan ya ku yan uwa masu girma, ya halasta idan kana da makwabta waɗanda ba musulmai ba, ka dibi naman ka aika musu, ka dibi naman layyan ka aika musu. Shekarun dabbobin, shekarun dabbobin, wanne ne liman ka ce su ne da awakai? Raguna ne awakai? Tumakai. Awakai su ne na? To Allah ya sauwake. Idan rakunma ne, ka je ka sami ka yi cinikin rakumi, shi za ka yanka, za ka yi layya da shi. Ana so rakumin da ya cika shekara 5 da abin da ya yi sama, da shi za ka yi me? Za ka yi layya. A wajen sa kuma shanu, shanun da ya cika shekara 2 ya shiga na ukun har sama, da shi za ka yi me? Za ka yi layya. Haka nan ma raguna, raguna, ku yi haƙuri, kun san kun rikitar da ni da hawa kai da na?
Karanci ɗan wata
Awakai da tumakai.
Farare da jajaye.
To, farare da jajaye, ku yi haƙuri. Mafiya ƙarancin wanda ya cika wata 6 a fararen kenan ko a jajayen? Eh? A farare wanda ya cika wata 6 da abin da ya yi sama. Kada ka je an haihu yau ka ce ai wannan ma ya isa, ko shekaran jiya ko watan da ya wuce ka ce dama madalla wallahi shekaran jiya na ko watan da ya wuce na ma ya sauka, zan bar uwar in yanka mene, bai yi ba, sai ya cika wata 6 cur. Ya ku yanwa masu girma, ku tabbatar ku lura da shekarun abin da za ku yi layya da su, ya kun yawa masu girma, domin ku sami abin da kuka yi na layyar ya zama karbabbe a wajen Allah madaukakin sarki, ku kuma sami yardarsa, ya kuma girmama ladanku a wajensa. Allah ya taimake mu. Distinguished brothers and sisters, today's sermon.